Ololu Asiwaju gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú Asiwaju tún ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Duk Najeriya ya fito ya gaya mutanen Najeriya cewa su zama cikin shiri, wannan shekara da za mu shiga za a fara ci da ɗalibai miliyan 50 a Najeriya. Allah ya saka Tinubu da kai, Tinubu, Tinubu na talaka, Tinubu na talaka.
A'a, Tinubu dai mai son ƙuri'ar talaka, Alhaji Garba.
Shi isa bai da abokin faɗa sai masu halin nan. Su kaɗai suke kai ma hari sai mun kada mawadata. Su kaɗai ya yi watsi da su, ko kallon su ma baya yi. Ya ce talaka kurum, talakan Najeriya ga gatan ka nan ka yi a hankali. Allah gatan mu, shugabanni masu tausayi shi su ma gatan mu ne.
Alhaji Garba, Allah ya sa ka ku ɗaure waɗannan ɗalibai da igiyar zato.
To wai wannan Tinubun wai ake cewa ana gangan ko wai a tare a kada shi baya daidai. Haka kurum saboda bai bai wasu ministoci ba sai su zaga nan su ta gunaguni sai mun kada shi. Suna nan suna gangan ko abun tausayi abun kunya. Ai za mu gani, yara ku fito ku yi baban ku addu'a Tinubu.
Amma fa a zaɓen gaba za ku ga tsiwa da tsaki.
A'a, za mu ga tsiwa da tsaki dai saboda mun aran gama da tsitsitsi ko?
A'a.
Suna nan marasa albarka, masu ruwan Yahuda, masu yawan zagin musulmi, masu yawan zagin Kirista.
Kai Alhaji Garba.
In an yi magana su ce sai mun canza saboda kawai duniyar su ta tsaya guri ɗaya, ba sa ƙara samun wannan kwashe-kwashe da suke a ƙasa. Kamar yadda Idamo ya kadangare, babu yadda za ka yi ka zo ka canza al'amarin Ubangiji, Kabiru. Amma duk abu na alkhairi in ka ji shi, dage ka yi addu'a da fata Allah ya kai mu mu gani, Allah ya sa mu gani. Shi kenan ka yi bakin ka ka shiru, in ka ji mummunan abu kuma ka yi addu'a Allah ya kiyaye.
Ai abin da nake ji ne kalaman 'yan Najeriya ba daɗi kanku, Alhaji Garba.
To ai dama ɗan Najeriya ya ƙoshi ya fita ratsi ko?
Ban gane ba.
Shi yasa aka fi gaɗa da kaka. Abinci ya zo an ci tuwo sai a je dandali a yi ta alkafura ana yin turna wasan yara ana ɗana langa ko?
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Gwamnatin Tinubu gwamnatin kaka ce, ko da wanda lokaci tuwon ka zalla. Eh, shi za ka ga ɗan Najeriya ya bi koyaushe ta ratsi.
Ai ma kuɗin niƙa ya gagara balle a samu manja ko ɗan tsokar nama a saka.
Ta yi daɗi kenan, Kabiru, in ka gana ba daɗi tana gidan na ƙoshi.
Kai Alhaji Garba.
Yau da ana ganin injin ma, niƙan ma da ana yi ne, Kabiru. Masu awara kullum suna ciniki sai ka ga tsoho fuskarsa ta koɗe, sai ka ga ɗan ƙaramin yaro fuskarsa tana kumbura tana sacewa haka kurum, shi ba damo ba yi ba maciji ba. Allah ya kiyaye gaba na baya ku je da mugunta.
Duniya almara.
Eh, muna nan tare da Tinubu, a sako hatsi Tinubu.
To amma duk tsaye ruwan boti ke sani wallahi sai an zub da shi ƙasa.
Ko bai yadda ba.
Garba Kore ya ce ina 'yan taware masu buƙatar ture tubalin turken tubalin gwamnatin shugaba Tinubu. Ya ce babu shakka shashshakar su ta yi ruwa. Duba da yadda kullum rayuwar 'yan Najeriya shugaba Tinubu yake bujiro da sassauci da sawaba. Inda yanzu aka yi bayyana ƙudurin ciyar da yara 'yan firamare su 50,000.
Ai na gaya maka Tinubu masoyi ne, Tinubu mai ƙaunar al'ummar Najeriya ne. Magana da ake yanzu, gwamnatin tarayya za ta ciyar da ɗaliban firamare. Kana ji, Kabiru?
Na gani cewa gwamnatin shugaban ƙasa ta amince za ta ciyar da ɗaliban firamare miliyan 50 a shekara ta 2026.
A wannan shekara da za mu shiga za a ciyar da ɗaliban firamare miliyan 50 a Najeriya. Yanzu Kabiru.
Alhaji Garba.
To ɗaliban firamare nan fa gaba ɗaya ba su fi miliyan 50 ɗin a Najeriya ba.
Amma ka san wannan al'amarin da kake faɗi?
A'a.
Shine zaƙin zaƙa fere mai gida da fere kabewa, a jira a gani mana.
Ai ya ce zai yi ko?
Zan yi, ai ba ta yi sai an yi.
In dai ya ce zai yi za mu faɗa mai mar godiya. Allah ya bashi ikon yi.
Ai alƙawuran naku ne sun yawa, Alhaji Garba, kusan kowace rana da irin roman bakan da kuke ba 'yan Najeriya.
Abin da yake gaya wa 'yan majalisunsa, duk da na ce a rage farashin abinci ana ragewa, kuma na ce sai an ƙara ragewa, ina tausaya wa ƙananan yara a Najeriya. Wannan shugaba ya taɓa yin haka a Najeriya a tarihi? Ka tuna min, kai ne ɗan jarida, wannan shugaban ƙasa ne ya taɓa tausaya wa ƙananan yara 'yan firamare aƙalla za a ci da miliyan 50? Don Allah Kabiru, wanda shugaban ƙasa ne a Afirka, a Najeriya ya aikata irin wannan bayan Tinubu da yaso zai aikata yanzu da Allah?
Kuma da 'yan Najeriya suka ga labarin cewa suka ta zo mu ji ta suna jira su gani.
Don aka yi za su yadda aiko?
Eh, in sun ga zahiri ba?
To da ikon Allah kwatun da ya faɗa zai yi zai yi, dan ni na yarda da shi baya min ƙarya.
An daɗe ana ruwa ƙasa na buɗewa.
Bata sanya na teku ba, duk Najeriya ya fito ya gaya mutanen Najeriya cewa su zama cikin shiri, wannan shekara da za mu shiga za a fara ci da ɗalibai miliyan 50 a Najeriya. Allah ya saka Tinubu da kai, Tinubu, Tinubu na talaka, Tinubu na talaka.
A'a, Tinubu dai mai son ƙuri'ar talaka, Alhaji Garba.
Shi isa bai da abokin faɗa sai masu halin nan. Su kaɗai suke kai ma hari sai mun kada mawadata. Su kaɗai ya yi watsi da su, ko kallon su ma baya yi.
Ya ce talaka kurum, talakan Najeriya ga gatan ka nan ka yi a hankali. Allah gatan mu, shugabanni masu tausayi shi su ma gatan mu ne ko?
Allah sarki, ƙananan yara 'yan makaranta sun faɗa hannunku sai abin da ya yiwu.
Eh, ba za su manta ba, ai an taɓa yi a tarihi a jihar Kano tun da Kwankwaso ya ci da ɗalibai suke mar addu'a. Mu ma wannan ya koya, kaga abu ne wanda zai zo yi shi, gashi nan za a ci da ɗalibai a Najeriya, ɗalibai miliyan 50.
Alhaji Garba, Allah ya sa ka ku ɗaure waɗannan ɗalibai da igiyar zato.
To wai wannan Tinubun wai ake cewa ana gangan ko wai a tare a kada shi baya daidai. Haka kurum saboda bai bai wasu ministoci ba, sai su zaga nan su ta gunaguni sai mun kada shi. Suna nan suna gangan ko abun tausayi abun kunya. Ai za mu gani, yara ku fito ku yi baban ku addu'a Tinubu, ai wa Tinubu addu'a, ai wa jami'an tsaro addu'a.
Ka ce Resiyo Najeriya addu'a Allah ya bata shugaba na gari.
Allah ya bata shugaba na gari, ba laifi wannan addu'ar. Ai ita muka yi Allah ya kawo Tinubu. Eh, da muka
A'a, kai dai an ce kun yi amfani da farin kuɗi kun ci zaɓen ku.
A'a, da muka gaji da soyayya sai muka ce tunda soyayya ba ta da wani amfani a wannan sarari, muna roƙon Allah ya kawo mana shugaba na gari, kawai sai ga Tinubu.
Kai dai kawai kun buga mai kan Bayahude kun bada ta sama ta ƙasa.
In ma me kace koya kace, mu dai muna da kyakkyawan zato cewa Tinubu roƙon da muka yi wa Allah ne ya kawo mana shi, kuma mun karɓa, muna goyon baya, muna murna, muna kuma tare da Tinubu har lokaci. In Allah ya yarda Tinubu wannan buri nasa na cikawa yara a cewa sai sun amfani wannan gwamnati da ciyarwa, muna roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan al'amari nasa.
Amma fa a zaɓen gaba za ku ga tsiwa da tsaki saboda matsalar tsaro da ake cewa ita ba kaɗai ta isa a yaƙe ku da ita.
A'a, za mu ga tsiwa da tsaki dai saboda mun aran gama da tsitsitsi ko?
A'a.
Suna nan marasa albarka, masu ruwan Yahuda, masu yawan zagin musulmi, masu yawan zagin Kirista.
Kai Alhaji Garba.
In an yi magana su ce sai mun canza saboda kawai duniyarsu ta tsaya guri ɗaya, ba sa ƙara samun wannan kwashe-kwashe da suke a ƙasa.
Ka san yanzu ma zancen da ake shugaban ƙasar baya Najeriya.
Ko ma ina ya tafi aiki, ya tafi wa ƙasa.
Aka ce da Allah idan ba shi da ƙoshin lafiya ya murabus zai aje tun da ƙasar ba zai iya ba, in ji Ladan Salihu Jigo a jam'iyyar ADC.
In ba da lafiya ai a jikinsa zai ji, zai gaya mutanen Najeriya cewa shugaban ku ba da lafiya, ku yi mar addu'a Allah ya ba shi lafiya, zai faɗa mutane.
Ai sun ga yawon ne ya fiye eh.
To me in ba zaga an nemo ba za a samo ne, Kabiru? Eh, Allah ba a samo wa ƙasa ci gaba. Tinubu, muna goyon bayan ka.
Wasu tsaffin 'yan majalisar tarayya da sanatoci sun amince shugaba Tinubu ya tazarci a shekara ta 2027.
To su Dogara ko?
Cikin masu wannan magana akwai sanata King Nnamani da kuma Yakubu Dogara.
King Nnamani.
Yakubu Dogara na neman madogara kenan.
Eh, da Dogara, a'a, to ai ba yau ya samu sunan ba ko? Eh, tun da aka haife yake neman madogara, dogaran ya tabbata. To ai muna godiya ta musamman ga rep da sanatoci.
Amma 'yan Najeriya suna can suna cika layi na karɓar rajista, za su yi muku abin da mai ɗan wake ba ta so, kana wannan magana.
Karɓar rijista ai ya fi karɓar layin karɓar magani ko?
Eh.
Eh, 'yan Najeriya karɓi rijista ku kada zaɓe.
A saka da zaɓe su kada APC kenan.
A'a, rep da senate bakin su ɗaya, aiki ɗaya za su yi, kuma mutane ku karɓi rijista ku kaɗa ƙuri'a, ku kaɗa Tinubu ƙuri'a, ku kori yunwa, ku kori tsadar garin kwaki. Eh, Allah mun gode maka da ka mana shugaba mai tausayin ɓangaren abinci. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya.
Ka san magana da 'yan Najeriya kullum in suka zauna a dandamalin dakalin mai dafawar Indomi ko sansanin mai shayi, maganar cire tallafin man fetur ake yi.
Eh.
To amma anan cewa ake hangen nesa da ɗore ƙasa ya sa shugaba Tinubu ya cire tallafin man fetur, in ji Femi Gbajabiamila.
To ai ka san su masana ne. Kuma
Kuma suna da tare kawai, Alhaji Garba abokin damo guza.
Ka ringa yin uzuri, Kabiru.
Kai kuma ka ringa yin hanzari.
Su ba mutanen nan kowa da akwai shi, akwai masu gaskiya, akwai masu ƙarya. Allah ya halitta ya zube su suna nan. Kamar yadda Idamo ya kadangare, babu yadda za ka yi ka zo ka canza al'amarin Ubangiji, Kabiru. Amma duk abu na alkhairi in ka ji shi dage ka yi addu'a da fata Allah ya kai mu mu gani, Allah ya sa mu gani. Shi kenan ka yi bakin ka ka shiru, in ka ji mummunan abu kuma ka yi addu'a Allah ya kiyaye.
Ai abin da nake ji ne kalaman 'yan Najeriya ba daɗi kanku, Alhaji Garba.
To ai dama ɗan Najeriya ya ƙoshi ya fita ratsi ko?
Ban gane ba.
Shi yasa aka fi gaɗa da kaka. Abinci ya zo an ci tuwo sai a je dandali a yi ta alkafara ana yin turna wasan yara ana ɗana langa ko?
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Gwamnatin Tinubu gwamnatin kaka ce, ko da wanda lokaci tuwon ka zalla. Eh, shi yasa za ka ga ɗan Najeriya ya fi koyaushe ta ratsi.
Ai ma kuɗin niƙa ya gagara, balle a samu manja ko ɗan tsokar nama a saka.
Ta yi daɗi kenan, Kabiru, in ka gana ba daɗi tana gidan na ƙoshi.
Kai Alhaji Garba.
Yau da ana ganin injin ma, niƙan ma da ana yi ne, Kabiru.
Masu awara kullum suna ciniki, sai ka ga tsoho fuskarsa ta koɗe, sai ka ga ɗan ƙaramin yaro fuskarsa tana kumbura tana sacewa haka kurum, shi ba damo ba, yi ba maciji ba. Allah ya kiyaye gaba na baya, ku je da mugunta.
Duniya almara.
Eh, muna nan tare da Tinubu, a sako hatsi Tinubu, a sako
Amma fa akwai alamun za su ba ku mamaki, Alhaji Garba, za ku sha maki na rashin maki.
Ai abin mamaki an daɗe da yansa, an daɗe da ƙare shi, Kabiru. Eh, abin mamaki lokacin da annabi yana nan, kafirin da ya zauna da shi bai musulunta ba.
Subhanallahi.
Eh, wannan shine abin kallo, abin mamaki gurin mu musulmi. Allah ka kiyaye gaba, Kabiru.
Ka san a karnin baya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu.
Tinubu na gari.
Saboda kishin al'ummar ƙasa kamar yadda kake kirari. Ya shigar da gwamnonin Najeriya kan batun riƙe haƙƙin ƙananan hukumomi. To yanzu haka dai gwamnan jihar Katsina Malam Dikko ya ba ciyamomin 'yanci.
Gwamna duk kwara ɗaya ba da ciyamomin 'yanci, gwamnan Kano shi ma yana shirin bai ciyamomin 'yanci.
Inda yanzu aka ce kowace ƙaramar hukuma su 34 an ba ta naira miliyan 350 lakadan ba ajalan ba.
Allah saka kwaraɗa duk kwaraɗa masoyin Tinubu.
Yanzu haka jimlar kuɗin ya kai naira biliyan 11.9, Alhaji Garba.
Ai na gaya maka shi bayan yaƙi da 'yan ta'adda haka yake yaƙi da talauci a jihar sa, Kabiru.
Ta ji dai shine gwamna na farko da ya amsa kiran shugaba Tinubu.
Shi ne gwamna na farko da ya amsa kiran shugaban ƙasa, ya ce shugaban ƙasa da na ƙoƙarin komawa kotu, barin fara, in na fara sa biyo baya. Ga na Kano ma da zai yi.
A Kano fa sai na gani zaman jaye a lahira.
Ka ga ka dinga fatan alkhairi da kyakkyawan zato ga shugaba in yi magana mai kyau.
Mutumin da aka waye gari an rusa 'yan kasuwa ka, Alhaji Garba.
Allah ka dinga kyakkyawan zato, ba komai, muna nan muna kallo, muna ji, muna gani, ai su suna da hukuncin da za su yi mutanen gari. Eh, amma duk sanda shugaba yin yunkurin abin kirki a dinga taya shi da addu'a, Kabiru.
To amma duk tsaye ruwan boti ke sani wallahi sai an zub da shi ƙasa.
Ko bai yadda ba, ko bai yadda ba sai ya tuntsire, haka yake, Kabiru.
Yawwa, ka da wannan zance?
Wannan ai zance ne na gaskiya, wannan ma ba zan ja da kai ba, shi ma yunkurinsa kuma na alkhairi ba zan ja da shi ba, Kabiru.
To Allah ya ba da nasara, ruwan boti ke kife a ƙasa.
Allah ya sa dan annabi Muhammadu mu gani mu mora, duk kwararren kishin ƙasa.
Kaga dai ya ansa kira.
A duk kwararren kishin ƙasa, Kabiru.
To da me za a rufe, Alhaji Garba?
Kabiru, muna gode a shugabanninmu na tsaro Kirisofa Musa, mai girma Malam Nuhu Ribadu, mai girma Badaru, mai girma Matawalla, Allah ka ƙara taimakon mu akan tsaro.
Malam Nuhu Ribadu ɗan mutanen Adamawa.
Ruba da babban mutum, Ruba da Sardaunan Adamawa. Kana
Ai jam'iyyar ADC na ji ana ta magana Bindo Jibrila a shekara ta 2027 zai ba APC ruwa.
Allah sarki, za mu gani ma jima gani an binne tsohuwa da ranta.
Ka san Bindo Jibrila yanzu ko ta ina kira ake dawo dawo jihar Adamawa ka gyara ta.
Ai Bindo namu ne, kana ji?
Eh.
In Allah ya bashi ai ya bai mutanen Adamawa, Kabiru.
Kai ma dai ka tabbatar APC ba nasara Adamawa sai shi.
A kai kake karambanin ka, ni na san Adamawa ta masu APC ce, an yi zaɓe kwanan nan an gwada mun gani.
Ta Alhaji Garba.
Suka ce da ɗan majalisar jihar maza saboda ɓangaren shinkafa da masara muna yin Tinubu. Eh, suka ce a kore yunwa, a kore yunwa, Malam Nuhu Ribadu muna jinjina.
Abin da zaɓen aka ce kun je da tirela tirela ta atamfofi da farin kuɗi na Abuja?
To ana zaɓe da talauci ne?
Eh, to ko bari a cancanta ma inda za a bi ku.
Me laifi mun shigo da arziki gari, an ci arziki an bar shi.
Kuma aka ce kuka yi amfani da jami'an tsaro matsayin ku na jigoginsa.
Baka ga wasu mutsiyatan ba da kokara da adda suke shiga zaɓe?
Da suwa kake?
Su ɗin masu ɗaukar makami su shiga gari su zaɓe.
A ina ya faru?
Ayo kuma ga sunan irinsu a duniya 'yan sara suka, Allah ka shiga tsakaninmu da su, Kabiru.
Kada ya ce mun zaɓen nan da aka kammala na kwana-kwanan na kunci da Tsanyawa.
Ai da tarin kokara gwara tarin masara.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú.